Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma masu kallon masu girma, kamar da yadda kuka saba, ainihin malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri din shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka da yake malam ya samu isowa. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To Da fata an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallon mu masu girma, za a ɗan dakace mu haka.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, muna sake maraba da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma idan dai kuna biye da mu a cikin wannan shiri din, har yanzu dai malam yana mana bahasi ne akan abin da ya shafi wato wannan maudu'i da yake magana akan sallar tarawihi. Don haka yanzu za mu koma ga malam domin mu ji ci gaban waɗannan bayanai da yake gabatarwa, musamman abin da ya shafi wato ruwayoyi da yake kawowa waɗanda suka yi magana ko kuma waɗanda aka rawaito ake nuni akan cewa wato suna ishara ne akan ita wannan sallah ɗin, da kuma dai munakasha da yake gabatarwa a kai. Da haka yanzu dai za mu koma ga shi malam domin ya zama ya ci gaba da gabatar mana da wannan bahasi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A akan makalla, idan muka dawo gare ku, musamman kusan an ɗauki kusan ina iya cewa zama huɗu ko biyar kenan ana magana akan wannan ita sallar tarawihi, inda kuma kuke ɗauko mana ruwayoyi wanda suka yi magana a kai da kuma munakasha da kuke yi ko kuma bayanan da kuke yi wanda ke tabbatar da cewa waɗannan ruwayoyi kamar dai abu ne wanda suke ba su da inganci haka. Na'am, bismillah ga wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum muna yi ma Allah ta'ala godiya mai lutufi mai kowa da komi wanda ya sake wato dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda kuma muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muke magana ka abin da ya shafi maudu'u na sallan tarawihi.
Na'am.
A gurguje, Malam Jamilu, wala ya zamanto na ɗan yi wata tattara ko kala ɗan ya zamanto na ɗora akan ita wannan kala ɗin. Idan ana iya tunawa, mun karanta mana ruwayoyi daga makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, hadisai daga Ahlul Bait alaihimussalam da hanyoyi daban-daban wanda suka tabbatar ma masu kallon mu da cewa sallan nan ta tarawihi yanda manzan Allah, afwan, sallan nan ta sallan nafila a cikin wato watan Ramadan, yanda manzan Allah ya kawo mana bayani akan ta, haka su ma Ahlul Bait alaihimussalam suka zo su kawo mana wannan bayani na sallan nafila. Bayan nan kuma muka kawo bayanai na fuqaha'u, malamai waɗanda suke na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, duk da littattafansu da muka kawo masu yawan gaske, sai muka fahimci cewa kuma har yanzu babu wani saɓani tsakanin su fuqaha ɗin da kuma a'immatu Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Me nake so in fatar a nan? Muna son mu ce a cikin ruwayoyinmu waɗanda suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam da kuma istinbatat, tsamo da hukunci da su fuqaha'u na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da suka yi gwargwadon fahimtansu, ya nuna cewa sallan da ake sallata a cikin sallah a cikin watan Ramadan ta nafila, babu inda muke da saɓani akan adadin da muke sallata, akan kuma yanda muke yin sallah ɗin. Sau kenan ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sun ittifaqi, balma mun faɗa cewa ijma'i ne akan cewa sallan ta kai raka'a 1000 in an haɗa ta da waɗansu sallolin da suke ba na nafilfili na watan Ramadan ba, ta fi 1000. Sannan kuma mun faɗi a yaushe ake yin misali raka'a 8 ko raka'a 12. Duka ruwayoyi sun mana ishara a kai namu. Sannan fuqaha ɗin musu ma sun zo sun yi mana wato bayani. Sau kenan mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam ba za ka samu wancan ya ce a raka'a 17 ba ce, wancan ya ce raka'a 7 ce, wancan ya ce raka'a 6 ce. Gaba ɗayan fuqaha ɗin mu sun tafi akan cewa wato raka'a ce ta kai kusan raka'a 1000. Sannan raka'a 20 20 20 ake ta yi tun daren farko har izuwa wato kwana 20. Daga nan a yi 30 30 30 har a kai wato abin da yake shine ƙarshen azumi. Sannan kuma akwai 100 100 100 har guda uku.
Sosan gaske.
Kaga a nan duk fuqaha ɗinmu sun ittifaki akan wannan, bal ma sun yi Ahsantum, ba saɓani ta wannan janibi kenan.
Ba saɓani.
Amma idan muka tafi janibin
Sannan kuma wani ƙarin haske akan wannan da bayan da kuka gabatar shine kuma ba a kira ta da tarawihi ba. Salloli ne na nafila da ba a kira su da wannan ma'ana ɗin ba.
Jazakumullahu khairan. Ba mu da Saboda ba tarawihi ba ne, saboda bid'a ce Malam Jamilu, biɗa ce, zai zo biɗa ce.
Salloli ne na nafilfili na watan Ramadana.
Shi kan shi wanda ya ƙirƙiri sallan halifa na biyu cewa ya biɗa, bai ce ba sunna. A ina ya faɗi wannan? A shira mu kaɗan, za mu yi ishara insha Allahu azim. Sai ɓangaren abin da ya shafi ikhwa Ahlus sunna, su akwai ruwayoyi masha Allah masu yawan gaske waɗanda suka tafi akan cewa ita sallan nan a wurinsa ta tarawihi, sun tafi akan cewa wasu sun fara da cewa ta faro daga raka'a 41 ne, wasu suka ce raka'a 40 ce, wasu suka ce raka'a 36 ce, wasu suka ce raka'a 30 ce, wasu suka ce raka'a 16 ce, wasu suka ce raka'a 20 ce, wasu suka ce raka'a 13 ce, wasu suka ce raka'a 11 ce, wasu ma suka ce raka'a 24 ce. Wasu kuma suka ce la, gaba ɗayanta 11 ce. Manzan Allah baya daɗa komai a cikin watan Ramadan. Yanda yake sallolinsa a cikin watan da yake ba na Ramadan ba, to idan ma Ramadan ya zo bai ƙarawa, bai daɗawa. Wannan ruwayoyin haka suka tafi na su ‘yan uwanmu Ahlus sunna. Amma akwai littattafai da za mu kawo yanzu waɗanda duk da sun kawo 36 ko 16 ko 24 ko 40, su ma sun tafi akan 20 20 20 20. Wala Allah mu kawo ruwaya ko uku ko huɗu ko biyar, abin da ya sauwaka gwargwadon lokaci. Amma dai duk sun tafi akan su ma 20 20, amma cikin mi madumunin ruwayoyin suke faɗin cewa akwai raka'a 20, akwai raka'a 20. Alabashi bayan mun yi isbatin cewa ya tabbata a littattafansu inda suka tabbatar da duniya cewa sallan nan ta tarawihi wacce ake sallata a cikin watan Ramadana 20 20 20 ce, sai kuma mu samu wani malami shi ma wanda yake kuma daga wajensu yake zo ya fatitti da wannan, me ake cewa, ya fatali da waɗannan ruwayoyin, ya ce bal ma waɗannan ruwayoyin ba ingantattu ba ne ba.
To.
Za mu zo magani sana a hankula. Har ma ya tabbatar da cewa hadisin da uwar mumune ta tabbatar akan cewa manzan Allah baya daɗa komai a cikin watan Ramadan akan sallolin da yake sallata na nafila a wurin tarawihi, to shi zai tabbatar ma da cewa wannan hadisin shine kuma yake ingantacce. Duk waɗannan da suka kawo 10, 30, 20 da waɗansu abubuwa, shi a wurinsa Ina ganin cewa kawai wannan wani abu ne ma wanda yake, wato me ake cewa, kawai kuna Kuna ma wani bayani ne wanda yake wannan duk bid'a ce.
Ba shi da inganci.
Za mu yi insha Allah. Saura kenan yanzu abin da ya hau akan mu shine ya zamanto mun yi amfani da ruwayoyi na ƴan uwan mu Ahlus sunna wanda suke so su tabbatar mana da cewa sallar nan ta wato tarawihi raka'a nawa ce? Raka'a 20, 20, 20 ce. Amma zan fara da ruwayan da na fara nuna wa masu kallon mu. Wala alai zamanto ita wannan ruwayan ta tallafa kuma ta ba mu wato ƙarin me ake cewa gwiwa a wajen tabbatar da abin da muke so mu tabbatar na cewa raka'a 20, 20, 20 ce. Amma yanzu saboda me muke son kawo wannan, na yi bayani gafarta Malam Jamilu.
Na'am.
Me yasa nake son kawo wannan? Saboda ku ga shi mai dalilin nan wanda ya dinga ya kafa dalili akan cewa wato waɗannan ruwayoyin 20 20 ba su da inganci, saboda ya zamanto an ji meye bayanansa akai. An gane ko?
Na'am.
Yanzu littafin da na taɓa nuna shi, babu laifi ya zamanto an sake nuna mana shi, saboda yana daga cikin ruwayoyin da ko kuma yana daga cikin littattafan da suka zo da ruwa da me ake cewa da raka'a 20 ake a cikin sallah, a cikin sallan tarawih a cikin watan Ramadan. Wanda littafi ana iya haskaka mana shi idan babu laifi, wanda sunan littafin shine Al-Fiqhu, mun yi ishara akan shi idan ana iya tunawa.
Na'am.
Al-Fiqhu Al-Islamiyyu wa Adillatuhu. An gane ko? Wanda muka ce na al-ustaz ne al-doktor Wahbatu ibn Mustafa Az-Zuhaili.
Na'am.
A cikin juz'i na biyu, shafe na 1089, inda aka buga littafi ɗin mun yi ishara a Dimashq ne, kuma yanzu gashi ma a rubuce Kuliyatul Shari'a. Inda aka yada kuma shine Darul Fikr, shine Suriya, Dimashq kenan. An gane ko? Sarki nan da shi nake so in ƙara nuna masu kallon mu cewa shi ma a cikin wannan littafin akwai ruwaya ta me, ta cewa raka'a 20 ne ake sallata a cikin me, a cikin watan Ramadan.
A cikin watan Ramadan.
Idan muka yi la'akari za mu ga cewa da mu da su, wato su ‘yan uwanmu ahli sunna kenan, an gane ko? Su sun tafi akan cewa me? Sun tafi akan cewa suna da 20 20, amma sai zaman su tsarin nasu wato 20 ɗin ba a gane ba a cikin goman farko ne ko kuwa gaba ɗayan watan ne ake yin 20 20, ko kuwa goman tsakiya ne. An gane ko? Su ma sun tafi akan 20, amma na ne ake yin 20 ɗin. An gane ko? A nan wuri na da wani hadisi gashi ana iya me ake cewa a nuna mana.
A nuna shi.
Ana iya haskaka mana inda yake cewa qala walil ulama'i fi adadin tarawihi, yake cewa thalathatu aqwalin, yake cewa qawlu kathirin min al ulama'i innaha 20 wa huwa madha, wa huwa sunna. Sallan tarawihi wacce yan uwanmu ahli sunna suke sallata a cikin watan Ramadan, shi wannan mutumin mai fiƙi waɗannan al-islami wanda yake mu'asir ne, yake cewa mi? Yake cewa da yawa daga maganganun malamai sun tafi akan cewa 20 raka'a ne. Sai ma yake cewa mi? Wa huwa sunna. A riƙe wannan ɓangare ɗin. Ba zan karanta dukkan wato matanin shi hadisin ba, kasantuwar na riga na yi ishara da shi a cikin zamanmakin da suka gabata. Abin da ya dame ni shine menene 20 ɗin nan da nake so in faɗa, kuma ta fito a cikin littafin inda yake nuna cewa ma menene?
Sunna ce.
Ahsantum, sunna ce. Bayan nan zan sake nuna wani littafi wanda shi ma yake so ya mana ishara akan cewa menene 20 ta tabbata a cikin mi, a cikin ruwayoyi. Kaga wancan littafi na uwan ahli sunna ya tabbatar da mi?
Al-fiqhul Islami.
20. Sannan bayan 20 sai ce mi? Wa huwa maza?
As-sunna.
Sunna. Masu kallon mu ku riƙe, yanzu ya ce wannan shine sunna. Za mu zo kuma mu samu wani malami shi ma dan sunnan yayi fatali da wanda abin da yake shine sunna din. Ban san bai me za ku ce in kun gani da kanku.
Na'am.
Malam Jamilu, wannan littafi na biyu shi ma na taɓa nuna su akai. Al-Mughni libn madha Qudama, Abu Muhammad Muwaffaquddin Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Jama'ili, shi ma mun ishara akan shi. Inda aka buga littafin Maktabatul Qahira, juz'i na biyu, shafe na 123, a cikin littafin na yi ishara akan sa ko?
Haka ne.
Saboda shi ma a cikin wannan littafin yana da adadin juz'i guda 10 ne, amma mun za mu yi bayani a cikin juz'i na biyu ne, shafe na 123.
Nan ma muna so mu tabbatar wa masu kallon mu inda hadisin raka'a 20 ya tabbata na sallan tarawihi. Me yasa muke so mu tabbatar da wannan gabaki ɗaya? Saboda wato in mun tashi kawo maganan wancan ɗayan ɗan sunnan, sai mutane su yi makansu hukunci. Ga abin da yake cewa, yanzu mun samu ra'ayi na farko.
Ra'ayi na farko.
Ya ce sunna ce. Ga ra'ayi na biyu.
20 raka'a kuma sunna.
Ahsantum. Wal mukhtar, ana iya nuna shi littafin na Ibn Qudama.
Na'am.
Wal mukhtaru inda Abi Abdullah, yake cewa fiha 20 raka'atan, fiha 20 raka'a. Wannan ra'ayi ne ko ba ra'ayi ba ne ba?
Ra'ayi ne.
Sai ke cewa akan wannan ra'ayin na 20 raka'a ba shi kaɗai tafi akai ba, akwai Athauriyu, wato Sufyan, shi ma ya tafi akan cewa na filfili na watan Ramadan, sallan tarawihi, raka'a 20 ne. Abu Hanifa ya tafi akan cewa raka'a nawa ce?
20.
20 ce. Shafi'i ya tafi akan cewa raka'a nawa ce? 20 ce. Yanzu ana a taƙaice mun samu mutane hadda akalla mutum huɗu, balma biyar in mun hada da wancan littafi din wanda ya gabata, waɗanda suka tafi akan cewa sallan tarawihi raka'a 20 20 ce ko? Saboda kenan yanzu a nan wurin shi al-Imam Malik ya saba musu, shi tafi akan cewa raka'a 36 ce. A nan ba za mu karanta komai na cikin ruwayan ba, amma ba mamaki zaman to ga can kasan ƙara faɗa muku wani abu.
Na'am.
Gashi nan yake cewa walana anna Umara, wato a can ƙasa kenan, yake cewa lamma jama'an nasa ala Ubay ibn Ka'abin, yake cewa wa kana yusalli lahum madha 20 raka'atan. Shi ma yanzu halifa na biyu kaga nawa ya tabbatar?
20.
Raka'a 20 ko? Sai ke cewa mi wa qad rawa al-Hasanu anna Umara jama'a nasa ala Ubay ibn Ka'ab fa kana yusalli lahum 20 laylatan, 20 raka'a kuma 20.
20 Lailatan.
Maza? Ahsantum. Raka'a 20 20 a cikin kuma kwana nawa?
Kwana 20.
Kwana 20. A nan za mu iya cewa ya yi daidai da abin da fuqaha ɗinmu da kuma rawayoyinmu suka tafi, amma ba yana nufin cewa mun tafi daidai da su a nan wurin. Mu 20 ɗin kwana 20 ce muka tafi akai. Bayan wannan daren na 20 muna da waɗansu kuma salloli, ma'ana lissafin yakan canja.
Sannan kuma a tsakanin ma sallolin akwai saɓani cewa bayan magariba yau kaifiya.
akwai kaifiya ta sha bamban. Jazakumullahu khairan. Anan kaga yanzu mun samu mutum nawa kenan bayan wanda muka faɗa? Kaga muna da mutane Ahsantum.
Za akalla mutum shida kenan.
Saboda kenan yanzu muna da ruwayoyi waɗanda suka tabbatar mana da cewa magana ka abin da ya shafi 20 20 suna da me? Suna da yawan gaske. Bayan nan wala Allah ya zamanto na ƙara faɗin wani littafi ɗin wanda shi ma zai iya tallafawa don ya zamanto mi, don ya zamanto abin ya fito sosai, Malam Jamil, ta yadda in mun tashi wato bayani masu kallon mu su yi makansu hukunci a kai.
Na'am.
Akwai littafi wanda zan iya nuna masu, zan nuna masu kallon mu su ma su yi amfani da shi, wanda yake shi kuma sharhi ne na Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ana iya haska mana littafin, gashi kamar haka. Yake cewa Irshadus Sari li sharhi Sahihul Bukhari, al-muallif Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakr ibn Abdul Malik al-Qastalani, yake cewa al-Qudai al-Misri Abul Abbas Shahabuddin al-Mutawaffa 923. Wannan kusan littafi ne na farko da muka fara nunawa. Annashir yake cewa al-Mataba'atul Kubra al-Amiriya Misra, at-taba'atu as-sabi'a, bugu ma na bakwai ne. A cikin juz'i na uku za mu yi bayani. Juz'i na uku, shafe na 426.
Da shida.
A cikin shi wannan littafi za mu ga kuma shi me zai faɗa a kai, wace magana zai yi, me yake so ya gaya mana. Sai mu ga menene zai faɗa mana akan abin da muke magana na ruwayoyi ɗin nan masu cewa 20 20 20 20 da sauransu. Masu kallon mu, sai a kiyaye da kyau, saboda wato ku kafa ma kanku dalili da kanku akan cewa yanzu dai 20 20 ta tabbata a cikin ruwayoyi na yan uwan mu Ahlus sunna, duk da akwai 17, akwai 16, akwai 36, akwai 40, akwai 41, akwai 11.
Akwai 10.
Ahsantum. A cikin shi wannan littafi din na Irshadus Sari, an gane ko, na Kastalani, ga abin da yake cewa babu sokotum ya fitar mai suna babu, yake cewa fadli man kama Ramadan. Ana iya haskaka mana. Yake cewa wal ma'aruf wa huwa alladhi alaihi al-jamhur.
Abin da yake sananne akan nafila ta Ramadan, tarawihi kenan, kuma shine ma ma'arufi a wajen suwa jamhur, annahu shinu annahu 20 raka'atan bi ashri taslimatin, raka'a 20 ce wacce ake yin sallama guda 10. An gane ko? A nan me son kawo mahallin shahid, mun samu nawa yanzu?
Mun samu bakwai kenan.
Mun samu kuma 20. Ahsantum, ya fi bakwai, Malam Jamilu.
A wai yanzu ma'ana a cikin adadin waɗanda aka lissafo na mutane mutum bakwai.
Jazakumullahu khairan. Mun samu nawa? Bakwai kenan yanzu.
Mutum bakwai.
To ga na takwas, Malam Jamilu, kana so ka ƙara ka rage mani 20 ɗin Malam Jamilu. Ga na takwas yanzu.
Haka.
Ruwaya kuma daga wato ita ma uwar mumune tana cewa, wace ruwaya wacce take cewa ma kana ayman annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda madha ashar raka. Wannan mun faɗe shi a baya. Amma sai shi Halimi yake cewa, wasu na ce mishi Hulaimi, yana cewa wasirru fi kauniha 20, sirrin da yasa ita wannan nafila ɗin ta tarawihi ta zamanto 20 shine yake cewa anna rawatiba fi Ramadan, yake cewa ashar raka'at, sallolin nafila ba a cikin watan Ramadan ba kawai raka'a nawa ne?
10.
Ahsantum, 10 ne. Sai ke cewa fadu'ifat li'annahu waqt jidd wa madha wa tashmir, sai aka ƙara linka waɗansu 10 ɗin a cikin watan Ramadan saboda lokacin na ayi ƙoƙari a zage dantse, mutum ya nemi abin da zai nema na addu'o'i da kuma kusanci ga Allah subhanahu wataala. A nan kaga shi ma mun sami ake cewa 20 ko?
An samu 20.
Saboda albarkacin watan Ramadan ne aka ƙara nawa? 10, suka zama to Raka'a 20 20 ake yi a cikin a cikin sallan tarawihi.
Aka ƙara 10. Sosai.
Akwai ruwaya kuma daga Dawud ibn Qais yake cewa mi qala adraktu nasa bil Madinati, yake cewa fi zamanin Umar ibn Abdul Aziz wa Aban ibn Usman, yake cewa yusalluna 36 raka'a. Wannan duk mun yi shi a baya, mun faɗe shi. Mahallin shahid ga abin da sun faɗi a nan wurin inda yake cewa fa kana yusalli at-tarawih awwal al-layla madha bi 20 shinu raka'a, yake cewa madha alal mu'tad. Kaga yanzu nan ma mun samu nawa kenan?
Nan ma an ƙara samun 20.
A ƙarshen ruwaya yake cewa a nan wurin, yake cewa wannan 20 ɗin ba shi kaɗai ba, mun faɗa a baya da ma Shafi ya tafi akan wannan ra'ayin ko? To shi ma gashi nan inda yake cewa wa qala Shafi'i wal ashab wala yajuzu dhalika, ay madha, ay salatuha madha 36 raka'a, bai halatta ba mutum ya sallaci sallah raka'a nawa?
36.
Yanzu Shafi'i da shi da sahabbansa, mabiyansa kenan a makarantansa, sun tafi akan cewa bai halatta ba ga mutum ya sallaci sallah raka'a 36 kamar yadda wa ya faɗa?
Kamar yadda Al-Imam Malik.
Ahsantum. Yake cewa ligairi ahlul Madina, in dai ba waɗanda suke mai ake cewa ba, musamman waɗanda suke su ba 'yan Madina bane ba, to bai halatta gare su ba, amma su 'yan Madina za su iya aikatawa.
Madina ba,
Yake cewa wa qala al Hanabila, kaga can mun faɗa Abu Hanifa ya tafi akan wannan ra'ayin.
Akan 20.
Ahsantum.
Shafi'i ya tafi akan 20.
Yanzu ga Hanabila sun ce wa tarawihu 20 wala ba'asa bi ziyadati nassan, ai an al-Imam Ahmad. Su auren Hanabila suka ce mi? Suka ce sallan tarawih raka'a nawa ce? 20 ce. Suka ce amma babu laifi idan mutum ya daɗa daga 20 ɗin kamar yadda nasi ya so daga wajen Ahmad ibn Hanbal. Yanzu kaga mun samu 20 sau nawa kenan? Muna da 20 masu yawa.
Lissafi akalla Muna da wajen mutum 10, 9 zuwa 10 haka.
To kuma yadda kaga wannan 20 ɗin, haka za ka samu ruwayoyi masu 13, masu 11, masu 36, masu 40, masu 41, masu 24. Yadda ka ga wannan 20 20 ɗin, haka za ka samu ruwayoyi su ma masu yawan gaske akan wannan ɓangare.
Su ma an jajjero ra'ayoyi daban-daban.
Na'am, su ma an jejjero. Saboda me? Saboda ka rasa gane to wanne ne ya kamata a bi, wanne ne shin wai shi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi mi ya sallata, wanne ne daga ciki? Dole ya zamanto kana buƙatan kai ma kai me ake cewa mutum ya zamanto ya san kai wannan ruwayoyin anya da gaske ne kuwa ruwayoyi ne na manzan Allah sallallahu ta'ala sallam ko kuwa abin yake.
Dole mutum zai zama yana tunanin shin waɗanne raka'o'i ne sunna ɗin ta haƙiƙa.
Ahsantum, ahsantum. Ina da wani littafi na ƙarshe wanda shi ma wala nuna shi 20 ɗin, Malam Jamilu.
Na'am.
Daga nan sai mu dawo da raddin da shi wancan ya rubuta wanda yake a matsayin malami shi ma Babba sananne ma'arufi na 'yan uwan Ahlus sunna. Alkitab mai suna mene? Al-Mabsut. Kamar yadda mu muna da Al-Mabsut a fiqhun mu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam. Mu'allif din shine Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Sahal, yake cewa Shamsul A'imma, masha Allah, As-Sarakhsi Shamsul A'imma. Yayi wafati a shekara ta 483, Darul Ma'arifa, juz'i na biyu, shafi na 144. Shi ma ya yi mana ishara, ya yi mana nuni da 20, wacce za mu ga 20 ɗin da yake magana a kai wacce irin 20 ce, shin irin wadda muka faɗa ne ko kuwa? Na'am, babu ko shakka shi ma yana da wani ra'ayi ɗin. Amma yanzu za mu nuna masu kallon mu don su tabbata da kansu su ga cewa lalle shi ya faɗi haka ɗin. A cikin littafin shi mai suna Kitabut Tarawih, shi Al-Mabsut kenan, Kitabut Tarawih, al-fasl al-awwal fi adadin raka'at tarawih, yake cewa fa innaha, ita sallan tarawih, 20 raka'atan. Ana iya haskaka mana. Yake cewa 20 raka'atan, fa innaha, ita sallan tarawih maza 20 raka'atan siwal witr indana.
Raka'atan.
A wurin su yake cewa sallan tarawih raka'a nawa ce? 20 Ce in dai banda wutri.
20 ce.
Wa qala Maliku madha? As-sunna fiha, abin da yake sunna shine sittatun wa thalathuna madha min raka'a, raka'a 36 ne. Yanzu Al-Imam Malik ya ce sunna shine raka'a 36.
36.
A can mun faɗa a wurin alfiqhu maza al-islami al-mu'asir, shi ma ya ce menene sunna? Shine raka'a nawa?
20.
20. Balma Ibn Qudama me ya ce shi ma? Shine sunna. Shine sunna raka'a 20. Yanzu gashi nan al-Imam Malik ya ce abin da yake sunna, yake cewa wa qala Malikun as-sunnatu fiha, yani fi salat tarawih, ma huwa? Yake cewa sittatun wa salasuna, Raka'a 30 da nawa?
Wa thalathun. Da shida.
Da shida. Kar ka manta, masu raka'a 40 su ma sun ce sunna ce. Masu raka'a 41 su ma sun ce sunna ce. Masu raka'a 11 su ma sun ce sunna ce. Masu raka'a 24 su ma sun ce sunna ce. Masu raka'a 16 su ma sun ce sunna ce. To wai sunnan wa? Sunnan wa?
Annabin nan dai guda ɗaya ne.
Ha? Mu Muhammadu Rasulullah ɗaya ne gare mu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sunnan wa? Kun ce mana raka 40 sunna, kun ce mana raka 41 sunna, kun ce mana raka'a 36 sunna, kun ce mana raka'a 40 sunna, kun ce mana Raka'a 24 sunna, kun ce 20 sunna, kun ce 11 sunna.
20 sunna.
Sunnan wa?
13 ma sunna.
Ha? Sunnan wa? Ayyuhal muslimun, ya ku ahlal alam, sunnan wa? Sunnan manzan Allah ce wannan sallolin a haka barkatai?
Ko kuma duk cikin azumumukan da ya yi kowace shekara.
Shin manzan Allah wa iyaz billah bai da nizami ne? Hasha, hasha. Manzan Allah ya wuce a ce mutumin da bai da nizami. Mutumin da yake ma bai kai manzan Allah daraja ba yana da nizami, yana da tsari. In zai koya ma iyalansa karatu ko 'yan makarantansa ko ɗalibansa, ya san me yake koya musu ɗaya bayan ɗaya don su iya, don su haddace one by one. Dan menene shi manzo Allah bai da tsari ne yake wannan sallolin duk cikin kuma watan Ramadan? Ba cikin watan Sha'aban ba, ba cikin watan Rajab ba wanda muke cikin yanzu misali. A'a, watan Ramadan ya sallah waccan raka, wancan kuma ya ce kowa ce sunna ce. Sunnan wa?
Alhalin shi ya zo da tsari.
Sunnan wa? Shi ya zo mana da tsari.
Tsari.
A ashe ba za ku koma wa kawukanku ba? Ashe ba za ku binciki kawukanku ba, ku san cewa wannan addinin akwai a cikin abin da aka zo da shi akwai soki burutsu, akwai batsaltsalniya, akwai kwamacala? Sunnan wa? Ina tambayan ku ayyuhal ulama, ayyuhal ulama, takallamu, ku yi magana mu ji, sunnan wace ce wannan? Wannan wani irin addini ne haka?
Abin da daban mamaki sosai.
Wani irin karantarwan addini ne? Me ake so a mayar da al'umma ne? Sunnan wa? Bal me yake cewa?
Da yake malam muna da 'yan sakanni.
Yake cewa wa qala Malikun as-sunna fiha sittatun wa salasuna. Yake cewa qila man, shuf shuf, me yake cewa? Kalla abin da yake cewa: qila man arada an ya'mala bi qawli Malikin wa yasluka maslakahu yanbaghi an yaf'ala kama qala Abu Hanifa, yusalli 20 raka'atan kama huwa.
Maza kama huwa sunna. Shuf, Abu Hanifa ya ce sunna, Maliki ya ce sunna, Shafi'i ya ce sunna. Wai sunnan wa? Shi yanzu ya ce sunna, Abu Hanifa ya ce sunna, Al-Imam Malik ya ce sunna.
Kuma an samu saɓani a sunna.
Kuma an ce in har kana son ka sallaci, wato kamar yadda yake sunna, ka sallaci raka'a 20, wa yusalli al-baqi furada, yake cewa kullu taslimataini arba'u raka'atin wa hadha madhhabuna. Wai me wannan mazhaban ku? Wanne ne mazhaban naku din? Wanne?
Malam, ai sai kun yi bayani ta nan, duk da dai muna lokacin namu.
Ah? Haba, wannan addinin me kuke so kuma yar mana da kuma da al'umma musulmi ne?
Bayan
Ya kamata ku tsaya ku nutsu, ku faɗi gaskiya, sai Allah ya yarda ku, sai Allah ya ƙaunace ku. Ba ana neman kusancin mutane ba ne, ana neman kusancin Allah ne shiga addini. Ba abin da mutane ko taron mutane za su tsinana muku da kuke ihuhu a gabansu kuna cewa wannan shine sunna. Wace sunnan ce?
Ina ganin malam kamar za mu ɗan dakatar da ku.
La ba su mala, afwan. Insha Allah in mun dawo sai ya zama mun dora akai insha Allah.
Eh, za mu je hutu mun dawo sosai musamman wannan matanin dole ana buƙata a ƙara yin bayani akai sosan gaske.
Ahsantum. Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan za ku ɗan jirace mu.
Maza, gwarzon maza, sadaukin maza, bardan maza, gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Allah taimaka ni waƙar gada na aza, in yi ta in gama ka kafkar a gana gaza. Fifikon Imam Ali tuntuna kabbaza, yaƙoƙin da ya yi sosai da
Yaƙoƙin da ya yi sosai da mubaraza. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Zakin Ubangiji ne Al'asad, shi ne shugaban mayaka na Muhammadu. Gabar dan Badar Ali haka za Uhudu, shi ne ki gudun da ke sanya maza.
Shi ne ki gudun da ke sanya maza gudu. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Maulana ka ba ni dama na yi baituka, waƙa ta taƙaice dai kan jarumtaka. Kowa ya sani ta'ala ne ya yi maka, yau duk duniya ina masu musu.
Yau duk duniya ina masu musun haka. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Kauce aradu gado don Haibara, kun san ya gama da marhab shi ya tara. In gigi ya ja mutum ya tara Haidara, ya ce yanzu yanzu zai sheka.
Ya ce yanzu yanzu zai sheka lahira. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Wai shin tambaya gwarazan su ina suke? Gani na fito ta wasa bani na nake. Kai ko naka dan gudu har da huka yake, yaya za ka zo ka ce mana gudu?
Yaya za ka zo ka ce mana gwarzo yake? Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Ga mai kwarjini fagen yaƙi gagari, in ya kai bugu Imam Ali bai kuskure. Dama da hauni ko ina zaki ya ƙware, ko wace kan gaba kawai sai a ga.
Ko wace kan gaba kawai sai a ga ta cire. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Har wa'azi ya kai ka san angon Fadima, wajen kafirai idan za a muƙawama. Ko kan gare gaba.
Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da kuma barka da dawowa wannan hutun takaitaccen lokaci da muka je, wanda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Yanzu kai tsaye za mu kuma ga malam domin mu ji ci gaban waɗannan bahasosi da yake gabatar mana. A aka makalla, bismillah.
Na muna bayani ne ka abin da ya shafi sunnonin da aka dankara wa Manzo Muhammad dan Abdullah ba tare da ya samar da su ba, ba tare da ya aikata su ba, ba tare da an yi a gabansa ba yana gani ya yi shiru.
Ba tare da san da zaman su ba.
Ahsantum. Amma ana cewa sunna saboda ita sunnan nan ni wannan an yaudara mutane da cewa kalmar nan ta sunna, an yaudara al'umma musulmi, komi ma sunna ce. Ya kamata mutane su zanke wato yi ma bakin su abin da ake ce mishi wato nizami, zimam.
Su mishi abin da ake ce mishi abin da ake lizami, su yi mai lizami, su fatse sa, su riƙe sa.
Ake linzami, eh, ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda ba komai ake ce sunna ba. Sunna shine me? Shine mun faɗa a baya. Qaulun nabi, fi'lun nabi, taqarirun nabi. Wannan shine bi ibara kuma ce ma'sum. Aikinsa ayi a gaba gare sa bai magana ba, sannan kuma faɗansa. Shine sunna wacce ake nufi da ma'anan istilahi a mahanga ta ilimi. Ba sunna ba a lugha take nufin kawai hanya, tariq. Mu muna magana kan sunnan manzon Allah ce. Wancan ya zo ya ce mana sunnan manzon Allah shine kaza, wannan ma ya zo ce mana shine kaza. Kaga kowa ma ya ce sunna. Shi kawai manzon nan kawai komai ma sai a ce mishi kawai sunna. Shi yasa ma yanzu komai ma in ka je gida ce maka sunna kawai, sunna sunna. Salamu alaikum sunna. Subhanahu wa ta'ala sunna. Gaishe da iyayen da bai kamata ba sunna. Duk manzo Allah koya mana irin waɗannan abubuwan da sauransu. Bari in karanta mata ne yake cewa ana iya haskaka mana. Al-faslu al-awwalu fi adad raka'at at-tarawih. Yake cewa fa innaha 20 raka'atan siwal witr indana. A wurin mu raka'a 20 shine sallan tarawihi. Yake cewa wa qala malikun as-sunnatu fiha, sunna a cikin sallan tarawihi raka'a 36 ne. Ƙila an yi magana aka ce man arada, duk wanda yake son an yi amala ya yi aiki bi ƙauli malikin da faɗar wato al'imam Malik, wa yasluka maslakahu, ya bi hanyar da ya bi, yambagi ya kamace shi wannan mutum wanda yake so ya aiki na Imam Malik an ya fa'ala ya aikata kama ƙala Abu Hanifa, kamar yadda Abu Hanifa ya ce. Ai nan ne tamatul kubra nan ne musiban take. Shi al-Imam Malik da ya ce sunna, shi ba sunna bace ba?
Shi ne abin mamakin. Wanda yake so ya aiki tun da ya ce a sunna 36. Kuma wanda yake so ya aiki da koyarwar Imam Malik to kuma ya bi ƙaular Abu Hanifa.
Ya bi kawai Abu Hanifa kenan. Ah, kenan Abu Hanifa ke da sunna kenan. Na'am, shine saboda me ya ce cewa man arada an ya'mal bi qawli Malik wa yasluka maslakahu yanbaghi an yaf'al kama qala Abu Hanifa. Ban sani ba matanan ni ne ban gane ba ko ku ban sani ba. Yake cewa kama qala madha, kama qala Abu Hanifa yusalli 20 raka'atan, ya sallaci raka'a 20.
20.
Saboda me? Kama huwa sunna. A'a, kama huwa sunna.
Kamar an ɗan cakuɗa.
Shi al-Imam Malik ya ce 36 sunna ne, shi kuma yanzu wannan ya zo ya ce kuma shine sunna.
20.
Wa yusalli al-baqiya farada, ya sallaci sauran sallolin nasa shi kadai. Kowace raka'a mai ake cewa raka'a biyu tana da mai ake cewa sallama. Shi sake cewa kullu taslimataini arba'u raka'atin, wato kowace raka'a huɗu sallama guda biyu. Wa hadha kuma mazhabuna, wannan shine mazhaban mu. So ai ni inda abin yake ɗaure min kai wato shine Malam Jamilu, kowa sai ya kirkiro wato nashi kwamacala kawai sai ce sunna. Shi sama yanzu kawai da kayan abu a gida ya ce maka sunna sunna. Shi kan shi mai ciwon sunnan bai san ma'anan sunna ba, bai san ma'anan sunna ba. Wannan ta sa yanzu kowa haihuwa aka yi mutum suka ce Allah ya raya akan sunna. Wace sunna? Wace sunna? In an maka haihuwa ka dinga cewa Allah ya raya akan sunnan Muhammad Rasulullah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akan sunnan manzan Allah. Amma ka ce kawai Allah ya raya maka da akan sunna sai ka shi wace sunnan? Gashi sunnoni sun yawa yanzu. Wannan shine muke so mai ishara akai. Malam Jamilu bai tsaya a nan ba, yanzu za mu shiga cikin abin da yake shine kaman wato ɗaya daga cikin malamai manya-manya na sunna. Shi kuma ya fito shi ma ya faɗi nashi ra'ayi a kai. Wala Allah ya zamanto an tallafa mana an haskaka mana shi wannan littafin kafin lokaci ya ƙure mana mu faɗi duk abin da ya rubuta a kai.
Na'am, ya yi dogon bayani kenan.
Na'am, sai kaji Malam Jamilu, ni ba zan ce komai ba, rubuce yake. Wala Allah in faɗi wani abu ka yi tsammanin daga aljihuna yake, a rubuce yake, ga littafi na ana iya haskaka mana.
Na'am.
Yake cewa Subulus Salami littafi ne ma'arufi ne. Subulus Salami yan uwa sharhi ne na Bulugul Marami, na kuma shi Bulugul Marami na wane ne? Na Ibn Hajar ne al-Asqalani. Ta littafin suwaye? Littafin suwaye? Littafin yan uwanmu ne Ahlus sunna.
Na yan Ahlus Sunna ne.
Subulus Salami sharhi ne na Bulugul Marami, littafi ne na yan uwan Ahlus Sunna, wanda ya sharhin sa Ahlus Sunna ne, wanda ya rubuta Bulugul Marami Ahlus Sunna ne. Ga abin da zai faɗa a cikin wannan littafi din. Sunan shi Muhammad bin Ismail bin Salah bin Muhammad Al-Hasani Al-Kuhulani. Yake cewa thumma madha San'ani, yake cewa Abu Ibrahim Izzuddin Al-Ma'ruf madha ka aslafihi bil Amir, haka ake kiransa shi ma kamar waɗanda suka gabace sa. Annashir Darul Hadith, juz'insa gaba ɗayansa biyu ne. Mu inda za mu yi bayani juz'i na farko, shafe na 345.
Da biyar.
Insha Allahul Azim. Masu kallon mu, sai ku rubuta da kanku, ku yi ma kanku hukunci akan waccan 20 20 da aka dinga zana ma al'ummar musulmi, ana cewa wato daga manzan Allah ne, daga manzan Allah ne. Saboda me? Saboda yanda aka dinga yayata komai, ko da ma manzan Allah bai sai a ce kawai sunna ne. Wannan rubutun shi na da yawa, Malam Jamilu. Allah bani lokaci in faɗi komai.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa akai, ana iya haskaka mana, za mu karanta shi a hankula insha Allahul Azim. Yake cewa idza arafta hadha alimta annahu laysa fil 20 ruwayatun. Idza arafta hadha, idan ka san wannan bayani wanda ya gabata, yake cewa mi? Yake cewa annahu laysa fil 20 ruwaya. Yake cewa menene? Marfu'a ce, ruwaya ce marfu'a kan abin da ya shafi sallah ta tarawihi mai raka'a nawa?
Marfu'a. 20.
20. Yake cewa bal ya'ati hadithu Aisha, haka ya rubuta, bal ya'ati hadithu Aisha ta almuttafaqu alaihi qariban. Hadisin uwar muminai shine aka yi ittifaki akan cewa ita ce sallan nafilan manzon Allah a cikin watan Ramadan.
Na'am, wadda ta ce ba ƙari
Jazakallahu khairan, gashi nan zai kawo mana.
Na'am.
Yake cewa annahu sallallahu alaihi wa alihi ma kana yazidu fi ramadana wala ghairihi, yani Ramadan, ala ihda asharata raka'atan. Manzan Allah bai kasance yana daɗa fiye da raka'a 11 ba, sawa'un a cikin watan Ramadana ne ko kuma a cikin wani watan wanda yake ba Ramadana ba.
Na Ramadan ba.
Yake cewa, ku karanta da kyau, ku bi mu a hankula. Yake cewa fa'arafta min hadha kullihi anna salatat tarawihi ala hadha al-uslub alladhi ittafaqa alayhi al-aktharu bid'atun.
To, babbar magana.
Kuna ji, zan sake maimaita wurin nan, Malam Jamilu, wala Allah wani bai gani ba ko wala Allah wani bai sa gilas ba. Masu sa gilas su sa gilas tabarau ɗinsu don su ga rubutun da kyau.
Mai littafin kuma ya ɗauko ya sa shi a gaba.
Na'am. Na'am, jazakallahu khairan. Mai littafin ya ɗauko ya duba kansa. Yanzu Bulugul Marami ne, Subul Salam yana na cikin kasuwannin mu yanzu, masha Allah. Yake cewa fa'arafta min hadha kullihi anna salata tarawihi ala hadha al-uslub allazi mada, ala hadha al-uslub allazi ittafaqa alayhi al-akthar, shinu ma me yake cewa? Bid'atun. Masu ruwayoyi 40, masu ruwayoyi 41, masu ruwayoyi 20 20 20 20 20, balma shine sunna tawa?
Bar magana. Ta Malik.
Ta manzan Allah.
Ta Shafi'i, ta Abu Hanifa.
Muna son faɗa amma tunda sukan ce shine sunna, in mun ce sunna muna nufin ta manzan Allah.
Manzan Allah.
Amma yanzu mun gano cewa ba sunnan manzan Allah bace ba, sunnan kawai kowa ma da kowa ne, tunda mai cewa ma 13 sunna ne, 20 sunna ne, wancan ce a'a nawa ne sunna, na wancan ba sunna ba ne ba. A'a, sunnan ta kuma tallanta ake yanzu. Abuna shine sunna, wanda ba nawa ba shi ba ne sunna. Yace duk waɗancan ruwayoyin da suke cewa 40, 41, 16, 20, 13, duk wannan me ake cewa? Duk bida'a ne. Ni ba ma ni ambata ba cewa bid'atun, bid'atun, Malam Jamilu.
Na'am.
Cewa ittafaqa alaihi al-aktharu bid'atun, bid'a ne. Mu yanzu mun faɗa tun farko cewa sallan tarawihi bid'a ne. Yanzu gashi mun sa malamin sunna ya ce bid'a ne duk waɗannan sallolin da ake yi. Abinda kawai aka yi ittifaki akan shi, raka'a 11 manzon Allah yake yi da faɗansa. Amma duk adadodin da muka faɗa duk bid'a ce. Ita ko bid'a me makomanta? Kun fi na sani, ba zan yi hukunci ba. Yake cewa na'am.
Duk wannan lissafin duka.
Duk lissafin da muka yi nan, duk zamamakin da muka yi, masha Allah, muna ta kawo masu kallon mu ruwayoyi ga sunan daban-daban, masu ra'ayi daban-daban, duk shi ya zo ya ce yanzu me to bid'a ne. Bal ma cewa mi ittafaqa alaihi al-akthar. Wannan uslubin wanda muka ta akan ruwayoyi kaza, ruwayoyi kaza, ce duk waɗannan me ake cewa wanda su aksar ɗin suka tafi akai to bid'a ne. Yake cewa na'am, qiyamul Ramadan sunna. Shuf, ya ce ku kalla da kyau, sallan nafila da ake yi a cikin watan Ramadan shine sunna. Yake cewa bila khilaf, ba saɓani.
Na'am.
Sallan nafila cikin watan Ramadan sunna ce, babu saɓani. Amma sai yake cewa mi? Sai yake cewa wal jama'atu fi nafilatihi la tunkar. Kaga wannan yana nuna shi dan sunna ne sosai. Jama'a a sallan nafila a cikin watan Ramadan a wurin shi menene yake cewa? La tunkar.
Wato yin limanci din.
Yin limanci a sallan nafila ta tarawihi a cikin sallan nafila na Ramadan, ya ce ba a yin inkarin wannan. Dalili ne akan cewa wannan malamin wane ne?
Na sunna ne.
Ahsantum. Wanda mu a wurin mu mun yi inkarin wannan saboda ba mu da. Me yasa ba mu da? Manzon Allah bai ba ko so ɗaya. Yake cewa lakinna ja'ala hadhihi kayfiyya wal kamiyya sunna. Amma wannan yanayin da ake sawa cewa ayi raka'a misali kammiya misali 40, waccan kuma 30, kuma ce sunna. Malam Jamilu, masu karanta su bi mu da kyau. Yake cewa mi? Wal muhafazata alaiha huwa alladhi naqulu innahu bid'a. Wal muhafazata alaiha huwa alladhi naqulu madha innahu bid'a. Kiyaye wannan, ai ta kiyaye kan cewa 20 ne, akan cewa 36 ne, akan cewa 40 ne, a kiyaye akan wannan cewa shine sunna, sunna kuma shine bid'a. Bari mu iya karanta magani. Yake cewa wa hadha Umaru, shuf shi da kanshi, wa hadha Umaru kharaja awwalan wan nasu awza'un mutafarriquna, minhum man yusalli munfaridan wa minhum man yusalli jama'atan ala ma kanu fi asarihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa khairul umuri ma kana ala ahadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wannan halifa nabi shi ya zo ya tar da mi, shine wanda ya fito ya tarar da mutane suna mi wawwatse, auza'un mutafarriqun, wawwatse a cikin masallacin Manzo Muhammad dan Abdullah. Wancan yana yin sallah shi kadaya, wancan yana yin sallah. Yace kai, a hada kawai, a tattara, a yi mi, a yi jami'i, a samar da liman. Yace wa khairul umuri ma kana ala ahadihi, abin da yake fiyayyen al'amari mai kyau shine abin da muka san cewa a zamanin manzan Allah ana yi. Menene a zamanin manzan Allah ake yi?
Kowa yana yin tasa.
Kowa Sallansa yake yi. Hatta ma a zamanin halifa na farko ba a san da wannan sallah din ba. Shi yanzu ya zo ya ce abin da ya fi alkhairi gare ku al'ummar musulmi shine ku yi sallolinku kamar yadda kuka san a zamanin manzan Allah ana sallata.
Kowa ya sallar nafilarsa shi kadai.
Bai tsaya nan bai, ke cewa a wayin yake cewa wa amma hadithu alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin ba'di wa misluhu maslan hadisu madha iqtadu billadhaini min ba'di fa innahu laysa al muradu bi sunnatil khulafa'ir rashidin illa tariq madha illa tariqahum الموافقة لماذا؟ لطريقه صلى الله عليه وآله وسلم. Hadisin cewa misali alaikum bi sunnati, na umarce ku da sunnata, yake cewa da kuma sunnan halifofina waɗanda kuke ce musu wato ar-rashidin a bayana, yake cewa da kuma hadisin da kuke cewa iqtadu bil ladaini, ku yi koyi da waɗannan mutanen guda biyu min ba'adi, a bayana, inji manzon Allah. Yake cewa to fa innahu laysa al-muradu, ba wai komi ake nufi da ku yi koyi ba da wannan sunan ta khulafa'ur rashidin, ba wai ita ake nufi da mi ba, face su waɗannan khulafa'u ɗin su zamanto duk abin da za ya zamanto ya yi muwafaka, ya dace daidai da hanyar manzon Allah. Ba wai sunan kawo kansu ba, ba wai su ƙirƙiro abu da kansu ba su ce masa shine sunna. A'a, me yasa aka ce alaikum bi sunnati wa sunnatu khulafa rashid? In har hadisin ya inganta, fal nafrud jadalan, muqaddara cewa hadisin ya inganta.
To ma'anarsa
muqaddara cewa hadisin ya inganta, to in har ya inganta din, Da manzan Allah yake cewa na umarce ku da sunnata da sunnan kuma halifofina a bayana, to ai ba wai yana nufin ku bi sunnoninsu ba, su abin da suka kirkiro, a ayyukan da suke sun dace da sunnan manzan Allah, koyarwan manzan Allah.
Da koyarwa ta.
Yake cewa dan in kun sami su da ayyukan da su suka kirkiro su bai dace da koyarwa ta ba, wannan ba a ce mashi sunna.
Wato ma'anar hadisin kenan kamar da shi ya bayani.
Hadisin kenan, ahsantum. Gashi nan bai kare, Malam Jamilu. Yake cewa na'am, yake cewa kawo misalin mi, yake cewa fa innahu laysa al-muradu bi sunnati al-khulafa'i ar-rashidin illa tariqatahum al-muwafiqata, yani hanyar da ta dace li tariqihi sallallahu alaihi aw madha li tariqatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa min madha? Min jihad al-a'da wa taqwiyat madha? Sha'air ad-din wa nahwiha. Yake cewa fa innal haditha am li kulli khalifa rashid, la yahtassu madha? La yahtassu shaykhain.
Ai,
La yahtassu shaykhain. Ukarrir, ba ni na faɗa ba, mai Subul Salam ya faɗa. Hadisin nan am ne.
Ya shafi kowa da kowa.
Hadisin gama gari ne, hadisin kowa da kowa ne, bai keɓanta da halifofi guda biyu ba. Hadisin duk wanda yake murshid ne, to za a iya amfani da wannan hadisi din, in ji mai littafi na Subul Salami. Yake cewa abin da ya kamata ku zamanto su, wato kun yi koyi da su a matsayin halifofi, in har sun kasance aikin da suke yayi daidai akan hanyar sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah, kamar yaƙi da me a ada maƙiya addinin Musulunci ba'at, kamar mi yake cewa kamar taqwiyati sha'air din, abubuwan za su zamantawa wato kaman wato alamomin addini ne, in an girmama su zai zamanto me ake cewa addini ya samu ƙarfafa a doron ƙasa, da abin da ya kama da haka.
Mabiya kenan. Ƙarfafa addinin da
Jazakumullahu khairan. Yake cewa mi fa innal haditha am, wannan hadisin alaikum bi sunnati hadisi na kowa da kowa, ba ni na faɗa ba, cewa li kulli khalifatin rashidin, duk wani halifa wanda yake murshid. Yake cewa la yahtassu shaykhain, bai keɓanta da halifa guda biyu ba, halifa na farko da halifa na biyu. Wala Allah in sake nuna mana wani ci gaban shi littafin ko magana ɗin shi wannan malami ɗin, in akwai lokaci gare ni. Malam Jamilu, minti nawa gare ni yanzu?
Akalla akwai kamar 7 haka.
Masha Allah, ya yi kyau sosai. Yake cewa wa ma'alum, wa ma'alum, a haskaka mana, wa ma'alum min qawaid shari'ati, wannan kaman tatimman bayanin da muke yi ne. Cikon bayani ne na wancan littafin.
Ko za a haska mana shi saboda
na inda muke karantawa, an gane ko? Yake cewa ma'alum, wani abu ne sananne, min qawaid shari'ati, daga cikin dokoki ko ka'idoji na shari'a, alaysa li khalifatin rashidin an yusharri'a tariqatan ghayra ma kana alaiha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahu akbar.
Ɗaya daga cikin ƙa'idoji na shari'a ta Musulunci shine bai halatta ga halifa ba, kowane ne in ji shi, da ya shar'anta wata hanya, hanyar da kuma take ba ita ba ce manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake akai.
Ya kasance a kanta. Kuma ai maganar gaskiya kenan.
Saboda haka kenan sallan tarawihi halifa na biyu ya ƙirƙiro ta, amma ba akan hanyar sunnan manzan Allah ba. Idan kawo ba akan hanyar sunnar manzan Allah ba ne ba, to wannan da yake cewa ma'alum min qawaid shari'ati alaysa li khalifa rashid, bai kamata ba ga halifa wanda yake murshid an yi shari'a, ya shar'anta tariqatan, wata hanya, sai da ma ya kawo ta matsayin na kira, tariqatan, kowace irin hanya ce wannan hanya din, gaira ma kana alaiha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, In dai wannan hanyar ba ita bace manzon Allah ya kasance akai.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallan tarawih manzon Allah ba hanyansa bace ba, an gane ko? Bayan haka ne ke cewa mi thumma Umaru nafsuhu al-khalifatu ar-rashid, sannan shi kan shi wato halifa na biyu yake cewa a matsayinsa na halifa wanda ake cewa wato rashid, yake cewa samma ma ra'ahu min tajmi'i salatihi layaliyar Ramadan bid'atan wa lam yaqul innaha sunnatun fata'ammal.
Hatta halifa na biyu shi da ya zo ya tattara mutane a masallacin manzon Allah, ya ce musu ku dinga yin sallan, me ake cewa, sallan nafila a jama'a. Yake cewa shi da kan kansa, in ji wannan mai littafin na Subul Salam, yake cewa shi da kan kansa Umar ɗin halifa na biyu ya ce wannan abin bid'a ce, tattara mutane a yi sallah da jami'i a sallan nafila bid'a ce, walam yaqul innaha sunnatun. Shi kan shi bai ce mice ce ba, bai ce sunna bace ba.
Sunna ce ba. Kaga yanzu nan malamai Malaman nan da aka ta karanto mana su suna ta cewa sunna sunna, ko daga ina suka samu?
Ya saba masu, kaga wanda suka faɗa a baya. Jazakallahu khairan. Shine ne cewa sunnan wa, ai shi nake tambayan ulama, sunnan wace ce wannan? Sunnan wa? Ya kamata su ba mu amsa ne.
Kuma ga wata wannan akwai wani abu guda da gaske fa addinin nan afwan, a'a, ai ku ne za ku yi bayani.
Ka bar ni in kare, Malam
Kawai Kamar wani tambihi ne da gaske addinin nan fa ba abun wasa ba ne ba.
To, la ba su insha Allah. Ha, so Malam Jamilu, addini in ba abun wasa ba, yanzu ya aka yi alwalaya za ta zo ta yi ta aje malamai a nan suna bayani da kuma ilimin ɗalibai. Mu je mu yi ta bincike. Wannan bincike da muke, kana tsammanin cewa bincike ne kawai na zauna haka mu wannan, sai mun je mun binciko a makarantun su din, mu tabbatar musu da cewa wannan abin ko a makarantun ku ga irin yadda ku tafi akai. Yanzu ba ɗaya littafi da na karanta wannan shi'anci wanda ke da wannan mai ake cewa badakala ɗin da sauransu. Yanzu wannan malamin dan sunna, bal ma sharhin gida an san Bulugul Marami.
Sosan gaske.
Ma'arufi ne, littafi ne sananne. To wannan sharhin sa ne. Me yake cewa Malam Jamilu? Yake cewa hatta halifa na biyu shine asalin wanda ya kawo ita wannan bid'a ne, shi ma cewa bid'a. Shi ya ambace da cewa bid'a, ya ce bai ambace da cewa me sunna ba.
Sosan gaske.
Me yasa na ba suka dinga cewa wancan sunna ne, ma'aruf ne a wurin jamhur, sunna ne, bal huwa sunna. Imam Malik 36 ya ce sunna, Shafi'i ya ce sunna, Abu Hanifa ya ce sunna, Ahmad ya tafi akan cewa sunna.
Athauri ya ce.
Athauri ya tafi akan cewa me ake cewa sunna. So wai me kuke so da mu ne? Kuna so ku samu ciwon kai ne? Kuna so ku mayar da mu wato makafi? Ga abu a rubuce. Ta nan za ka iya sanin kiman wato yanda malaman rijal, yanda malaman hadisi suka sha wahala kan kawo ruwaya. Yanzu da ba a faɗa ba, inda mun faɗa ne haka kawai ba littafi, sai a ce muna kage ko a ce mun faɗa abin da yake ba shi ba. Amma yanzu ga shi littafin ku ne. Baran ina Malam Jamilu.
Na'am.
Shi ma da abin ya bashi mamaki, me ya ce? Fata'ammal ayyuhal qari lil kitab, ya kai mai karatu na littafin Subul Salam sharhin Bulugul Marami, ga abin da mai Bulugul Marami ya faɗa, ga kuma abin da shi mai sharhin Bulugul Marami ya faɗa. Bari mu ce mai sharhin Bulugul Marami, in har ma ba mu ce mai Bulugul Marami din ba, bari mu ce mai sharhin Bulugul Marami ya ce halifa na biyu shine ya ambaci sallan tarawihi da bid'a. Karkace mana bid'a hasana, ba mu da bid'a hasana. Biɗa huwa bi nafsiha sunanta biɗa. Ita kan kanta kalman biɗa ta me ake cewa ta cancanta ya zamanto an ta cancanta samu sunan cewa sayyi'a ce, saboda an ce abu wato fararre a cikin addini ya zamanto ɓatacce. To shi akan kansa halifa na farko, na biyu, shi ya ambaci tattara mutane a masallaci, ya ce wannan sallan da kuke ta nafila da nasa kuna yi biɗa ce, walam yusmaza, bai ce mata ba sunna bace ba. Yake cewa fata'ammal ala anna sahabata, yake cewa khalafu, minti nawa gare malam?
Minti ɗaya ne saura.
Ala anna sahabata khalafu shaykhaini fi mawadi wa masail. Sahabbai sun saba wa shaykhain, sahabbai sun saba ma wato me ake cewa halifa na farko da halifa na biyu. Ina masu cewa muna zagin sahabbai, wa iyaz billah, saba ma sahabbai shi a nan menene? Ba na so shi wannan bahasin, an ce minti ɗaya gare ni. Sun saba ma wato halifa na farko da halifa na biyu a wurare daban-daban da masaloli daban-daban na me ake cewa na abin da shafi aqida da fiqhu. Yake cewa fadalla innahum lam yahmilu alhaditha ala anna ma qaluhu wa fa'aluhu hujja. Dalili ne akan cewa wato waɗannan hadisan da aka dinga kawowa da abin da suke faɗa, wannan ya nuna cewa wato wannan hadisin ba me ake cewa ba, ba dalili ba ne ba. Duk zanen wanda muka dinga ma al'umma, wannan hadisin ya nuna cewa menene, baya da hujja, ma'ana ba za a dogaro da shi ba. Bigar da nazar, ba tare da mun kalli sanadin hadisi ba, ba tare da mun kalli matanin hadisi ba, ba tare da mun kalli wato me ake cewa ba, su wane ne suka rawaito mana hadisan. Su kansu ikhwa ahli sunna ga abin suke cewa duk wannan abu menene, bid'a ce.
Na'am.
So an ce minti ɗayan da ni gashi kuma na da karatu. So amma za a yi haƙuri, idan Allah ta'ala ya kai mu wani lokacin lafiya insha Allahul azim Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu dai aikinmu a matsayin na ɗalibai faɗakarwa. Sallan tarawihi, bari in faɗa da babban murya, tun da har mun samu malami fitacce a cikin 'yan uwa ahli sunna ya ce biɗa ce, mu bari mu ce ba musulunci ba ne ba. Saboda abin da yake biɗa daidai yake da abin da ke ba musulunci ba. Al bid'atu tusawi madha ma laysa madha bid-din. Biɗa tana daidai da abin da ake ce mishi wato abin da ke ba musulunci ba.
Domin ko annabi bai zo da ita ba.
Shi dai yanzu in ka ce mana wannan ba littafin Shi'a ba ne ba, sharhi na Bulugul Marami faɗi wannan, mai littafi na Subulus Salam, ka koma cikin Subulus Salam kaga wannan bayani din. Ana nuna mana cewa lokaci yayi, sai ya haƙuri, amma dai muna bin ku, me ake cewa, bashin amsan tambayan da muka yi muku: wannan sunnan wace ce? Ba dai sunnan manzon Allah bace ba. Sai ku nemo mana magano cewa ko sunnan su wace ce.
Lallai dai kam.
Wannan tambaya ce ga ulama da su ba mu wannan amsa din akai.
Haka yake.
Afwan.
To insha Allah muna godiya ga wata malam. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda a irin haka kamar yadda aka saba idan an dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabbu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi ko wane ne.
Ali.
Zan yi riko da 'yan gida, ni bako ne.
Ali.
Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamuda, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka Munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka.
Ali.
Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
Ali.
To babban cikinsu shi zan wawaka.
Ali.
Ba makiyin Ali sai dai ɗan iska.
Ali.
Duk mai son Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo batuna ga Imamu, sai na gaida shaihunan nan na gabanmu.
Ali. Ali.
Shek Usman da Ayatullahi Imamu.
Ali.
Nai kuma gaisuwar musamman ga ubanmu.
Ali.
Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki, ya Allahu ya saka.
Ali.
Dukkanin irin bukatunka ya baka.
Ali.
Girma da yawan karamu ya daɗe ka.
Ali.
Har ahalin gidanka ya Maulana Uban Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bayan gaisuwar da na yo bisa tsari.
Ali.
Nai wata khasatan ga kogin alkhairi.
Ali.
Duk falalar Muhammadi ke ce sirri.
Ali.
Mai kyauta da sadaka ba ta gori.
Ali.
Faduma yar Nabi, gaishe ki uwar gidan Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Gabi izinin Rabbu zan shigo wanga kasida.
Ali.
Zan yi yabo wurin Imam Ali Kwamanda. Rabbu tsare ni sharrika.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda yanzu dai haka layi a buɗe yake domin ku tofa albarkacin bakunan ku ko kuma turo saƙonni ta yadda za a karanta abin da ya sauƙa. To kuma dai ina ga zan fara da karanta saƙonni waɗanda suka ɗan shigo zuwa yanzu.
Akwai wannan bawan Allah, Malam Abdulmalik Sale, yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri, ka isar min da gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Lalle muna godiya, Allah ya saka da alheri, bisalam, daga ainihin shi Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State. To Malam Abdulmalik, muna godiya sosan gaske, kuma malam yana jin gaisuwarka. Da yake to ga wannan bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkan ku da ƙoƙari. A miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Tambaya, Ahlus sunna suna cewa duk abin da khalifofinsu suka aikata sunna ce. To assalamu alaikum Alhaji Abu Talatan Mafara, mune muku barka da shigowa, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da fata an wuni lafiya.
Lafiya lau malam, ina gaida babban bakonmu.
To na'am, malam yana jin sakonka.
Muna godiya sosai.
Da fata Allah ya saka malam da alheri da wannan fashin baki da yake ma al'ummar musulmin duniya.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Don gaskiya al'amari ne wanda ya shige ma al'umma duhu, amma yanzu albarkacin wannan tasha Alwilaya TV, to gaskiya da sai dai wanda baya son ya ji abin da ake faɗa. Gaskiya haka ina cewa Allah ya saka wa malam alheri da dukkanin ma'aikatan tashar Alwilaya TV, ina gaishe su, Allah ya saka masu da alheri.
To ilahi ajib, muna godiya da addu'o'i, Allah ta'ala kuma ya saka muku da alkhairi.
Amma malam tashi lafiya malam, nagode.
To Allah ya sa, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai, ahsantum.
To da yake dama ina cikin karanta wannan saƙon, ako shi wannan bawan Allah, Malam Umar Zubairu Saminaka, yake cewa tambaya ga Ahlus sunna cewa duk abin da khalifofin suka aikata sunna ce, shin annabi ne ya faɗi hakan? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya faɗi hakan? Yake tambayar su yan uwa Ahlus sunna kenan.
To masha Allah, su sai su ba da amsa kenan.
Eh lalle dai kam. To bayan nan kuma akwai wannan bawan Allah shi ma yake cewa assalamu alaikum daga Abubakar Bununu, Bauchi State. Ina wa malam fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara hasken makaranta, kuma Allah ya ƙwato mana Said Zakzaki hafizahullah.
Ilahi ajib ya Allah.
To muna godiya sosan gaske Malam Abubakar.
Ilahi ajib ya Allah.
Akwai wani bawan Allah yanzu haka yana kira ta wannan layin, to ina ganin dai sai in ba shi shawara cewa ya jarraba wancan layin na kira din. Lambar shi tana ƙara da 82 86. Idan layin ya yanke yana iya jarraba kiran ainihin wancan layin da aka bayar wanda ake kira ta hanyar shi. To bayan nan kuma akwai wani bawan Allah ke cewa assalamu alaikum, sako daga Idris Fika a tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Ali, Allah ya saka da alheri, tambaya ta ita ce idan mutum ya kasance a unguwarsu amawa ne kuma shine limamin su, zai bar jan su sallar tarawihin ne?
Na'am.
Ko kuma zai iya jan su wannan sallar a matsayinsa na limamin su, sannan kuma ya sake tashi daga baya?
A'a. A'a.
Ko kuma menene abin yi?
A'a, a nan wurin me ake cewa ya kirkiro abin da yake ba musulunci ba, ko da shi yake limanci yana iya yafewa. Akwai mutane da yawa ko da ba ya ce amawa ne ko sai ce shi abin da kai garshe na karatu wannan ba me ake cewa ba, ba Sunna bace ba, tunda ai kuma kaga cewa ya amawa kenan, wane ne murshidin su?
Ba wannan ba sunna bace ba.
Shine murshidi. Tunda kawai shine murshidi ya kamata ya ce musu mi wani abu, shi abin da ji malamai suna faɗa ba sunna bace.
Abin da ilimi ya zo gare shi.
Sallan isha'i a zo a yi jam'i, magriba a zo a yi jam'i, me ake cewa mustahabbi ne. Amma sallan nafila mu yanzu mun ji malamai suna me ake cewa, mun ji ana faɗa a wato masu karatu suna faɗan cewa wato wani abu ba ma sunna bace aslan ma manzo Allah bai ba. Kaga a matsayin shi na wanda yake murshid bai kamata ya ci gaba da mi jagoranta abin da yake ba daidai ba.
Zai iya ƙoƙari ya samar da shi wannan littafin Subul Salam ɗin nan, ya buɗe gurin, Ya karanta musu cewa to ga abin da Sannan kuma ko ba kuma a cikin malamai ana samun wasu ɗaiɗaiku su ma suna jur'ar faɗin cewa lalle wannan abin fa ba sunna annabi bace ba.
Na'am, ahsantum, ahsantum kathiran. sosai. Suna faɗa, Suna faɗa.
To sai amfani da waɗannan wataƙila.
Suna faɗa, Suna faɗa sosai. Ai muna jin mutane suna faɗa cewa lallai abin da ake faɗa din sun gano cewa ba musulunci ba ne. Kuma dama mu abin da muke so kenan mutane su iya fahimta kenan. Wannan shine hadafin karatu din ai.
Da haka kenan dai shawara shine kada ya ba da sallah.
Kada ya jagoranci sallan tarawih. Na'am.
To insha Allah, to da fatan shi malam ainihin wanda ya tambaya, Malam Muhammad, to ashe shi bai rubuta sunan shi ba ga dukkan alamu, a Malam Idris, afwan, Malam Idris bai kada fatan ya ji wannan amsar da malam ya bayar cewa zai ƙoƙari ya zama ya gamsar da su, musamman a matsayin shi na mai limancin sallah, zai yi amfani da wannan damar a matsayin shi ne yake jagorantar mutanen unguwa ya kuma ƙara musu ilimi kenan.
Ahsantu, musamman ya ce awam.
Ya nuna musu hanya cewa to lalle ga hakikanin yadda al'amarin addini yake, ba wani abu ne da yake a ɓoyayye ba. Da yake muna da wani saƙon wani yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna jinjinawa Muna jinjinawa da wannan ƙoƙari naku, Allah saka da alheri. Sako daga Sadiq Umar Sokoto. To Malam Sadiq, muna Godewa, mun gode sosan gaske.
godiya sosai.
Akwai wannan bawan Allah, Malam Hussein Muhammad Unguru, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina buƙatar a saka ni. To shikenan, insha Allahu yana so a saka shi cikin group ɗin na ga wilaya ne, zai zama masu bibiyar wannan ɗin za su duba kuma insha Allah za su saka ya. Akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, muna godiya a bisa wannan ƙoƙari da kuke, Allah ya saka da alheri. Daga Muhammad Bayange ko Bayange.
Ilahi ajibi Allah.
A miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali.
Muna godiya
To a yanzu haka muna tare da Malam Kabiru ana haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Jamilu Yayana, da fatan kare lafiya.
To alhamdulillah Malam Kabiru ana haka, da fatan an wuni lafiya, ya gida?
To alhamdulillah, matakin farko dai ina ba da haƙuri, ina ɗan mura kaɗan haka.
Na'am.
A mataki na biyu, ina jin kuma gwani na jarumi na Muhammad Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah Malam Kabiru, muna godiya.
To in sa a tafi sako na dai yayi, na san yayi zuwa gare ka.
Na'am.
Na'am. Abin da zan ce shi ne, shi abin faɗa ne mai baki ne da ilimi da hujja.
Na'am.
Domin Allah, domin Allah, domin Allah. A wahabiya salafiya in sa a tafi ɗin izala. Gaskiya wallahi kuma billahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wajibi ne su kiro su faɗa ma al'umma gaskiya abin da ya faru a bayan annabi. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba haka ba, lallai lallai akwai matsala, akwai matsala babbar gagaruma wallahi, wallahi kuma billahi akwai matsala. Muna tausiri da wannan lokaci na maulidi sai da Imamu Ali alaihi salam. Allah ta'ala ya ƙara jagora na lafiya.
Ilahi.
Da sauran uwa baki ɗaya, Allah ya mu ci ƙoshin lafiya.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi Allah.
A ƙarshe ina ƙara cewa Kabiru ana haka yana ganin hankalin ɗan izala tafiya in sa a tafi izala.
To masha Allah.
Wanda ya gida ma mai ji ya ji, wanda ya ji ne kawai kunnen shi, Allah ta'ala ka zama shaida. Alwilaya TV sun isar da wannan saƙon da Alƙur'ani ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an isar. Wannan shine a ƙarshen an cewa haka bin zilla a cikin shi da dole da fatan da na gode Kabiru ana haka.
Ahsantum. Ahsantum, muna godiya.
To malam muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Ahsantum.
To muna godiya Malam Kabiru ana haka. Ga wata malam, a dai ta haƙuri da yake lokacin dama na masu kallo ne.
Lokacin su ne, na'am. Na'am, lokacin su ne.
Masu girma. Wato wannan kuma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Allah ya ƙara muku ɗaukaka, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam.
Yawa.
Muna da baƙo kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To da yake za mu so mu ɗan ji sunan baƙon namu da farko.
Sunana Muhammad ke daga Bauchi.
To Malam Muhammad Bauchi, muna muku barka da shigowa. Bismillah.
Muhammad Yaya. Muhammad Yaya, yawa.
Muhammad Yahaya, to
Na'am. Tafaddal, bismillah.
Na'am.
Ko za a rage sautin talabijin sai ya zama an saurare mu ta ainihin layin waya ɗin kawai.
Wa alaikum salam wa To bari rage.
To bismillah.
Yawa, malam, na ji nasiha da wani bawan Allah ya yi kuma mun yi farin ciki da shi sosai.
Na'am.
Sai dai kuma malam shi kansa shi ma ya haƙuri. Ina masa nasiha shi ma ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Saboda shi al'amarin addini shi kansa malam ɗin bai gabatarwa.
Na'am.
Shi ma ina masa nasiha da ya ji tsoron Allah.
Na'am.
To masha Allah.
Wajen karanta wa mutane al'amari na addini ya karanta gaba ɗaya, kar a karanta wani gefe a bar wani gefe.
To bari in karanta gaba ɗaya, bari in karanta maka yanzu gaba ɗaya.
Malam Da an bari da an bar shi ya kammala. Eh malam, muna jin ka. Bismillah Malam Muhammad Yahaya.
Yawwa, shi ne adalci nake gani. To, inda an bani dama sai in ɗan yi bayani.
Eh bismillah, ƙwarai kuwa.
Bismillah.
Bismillah.
Ana fata cewa ranku ya ɓaci ko wani abu akan abin da na faɗa na
A ba ɓacin rai insha Allah.
A ya haƙuri, ba zancen ɓacin rai bane ba, dama haka muke so mu ji.
Bismillah, bismillah. Muna maraba da muna maraba da kai sosan gaske, muna maraba
Bismillah.
Masha Allah.
sosai.
Yawwa. To hadisi an ɗauko hadisi ƙwaya ɗaya gaskiya an karanta wa al'umma na gaba daidai ba. Saboda akwai hadisi a nan littafi din wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi sallan nan na nafila da mutane.
A ina cikin hadisin? A ina?
Na biyu ya sake fitowa.
Da yake zai yana bayani zai bayyana.
A ya faɗi inda muke hadisin yake sai mu wannan.
Zai bayyana. Eh Malam Muhammad, bismillah, ci gaba.
Ya fito ya sake bayani wa mutane Ya fito ya sake sallah da mutane, ba aka cika sama da abin sama da cikan da aka yi jiya. Na uku aka sake cika, sai manzon Allah ya ki fitowa saboda ya ce yana gudu kar a fallanta ta wa al'umma.
Na'am.
Na'am.
Ahsantum, Malam Muhammad. Wannan hadisin shine farkon hadisin da muka fara karantawa a zaman mu kan abin da ya shafi sallan tarawihi.
Wato
Kusan wata ɗaya da ya wuce kenan.
Kusan wata ɗaya. Wannan hadisin mataninsa da dilalansa.
Saboda abun nan din, sannan tunda ana magana ne na bid'a.
Na'am.
To kuma kamar malamin da ya sauka yanzu yana magana cewa ana maulidin Sayyidina Aliyu, ana maulidin Sayyida Fatima.
Wannan maudu'i ne guda biyu, malam, afwan.
Inda akwai
A'a, ai ba muna da haƙƙi ne.
In ya kammala, in ya kammala, tunda yana jin
Ba shi ma ba biɗa ba ne, muna buƙata a hujja yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi waɗannan abubuwa din, saboda shi ma mu riƙe bai zama biɗa ba, tunda ana magana cewa salatu tarawih biɗa ne.
Saboda ai akwai masu kira. Maudu'i ne guda biyu. Na'am.
Amma yawa malam, da Allah dan fahimce ni fa, da Allah kar a yi.
Sosai. Sosai.
Ba komi, gafata malam, ba komi.
Bismillah.
Ai mu haka muke so, ba komai.
Saboda kafin sha'ani ne na addini, yawa.
Haka muke so, bismillah.
Yawa, to masha Allah, yawa.
To ka saurare mu, ka saurare mu yanzu.
Da yake bai kammala ba.
Ina saurara malam, insha Allah.
Bismillah.
Ina saurara. Da ajiye wayan ne ko kuma in saurara da waya din?
A ya kammala.
Da so ne ka kammala, in ka kammala gaba ɗaya zai fi.
kammala.
To masha Allah.
Sai tunda zaka iya jin mu a waya, in ka ji mu a waya sai ka ji mu afwan a TV. Idan ka gama jin mu a TV, ka ga akwai wani ƙarin bayani sai ka sake kira.
Ya kammala.
Eh, zan saurara insha Allah.
O, an kammala, to insha Allah, to yanzu za a ji mu insha Allah. Malam zai amsa.
Allah ya taimaka.
Zai ba da amsa ta hanyar TV kai tsaye zaka ji.
Na'am.
Idan kana da tambaya kuma ko wani ƙarin haske a cikin maganganunsa, sai ka sake taɓo mu. Eh, insha Allah, muna godiya
Wato na farko dai,
To, masha Allah.
Muna godiya.
Malam Muhammad a sunansa ko?
Eh, Malam Muhammad Yahaya daga Bauchi.
Malam Muhammad Yahaya, muna godiya sosai da wannan namijin ƙoƙari da kai.
Na'am, muna godiya.
Muna godiya sosai. Dama haka muke da buƙata a kai. Mutum in bai fahimci abu ba, ya fito ya ci shi bai fahimta ba. Wato abin da ka faɗa ɗin nan wanda kake magana ka abin da ya shafi hadisi na manzo Allah ya fito so ɗaya, ya fito so biyu, ya fito dare na uku, na huɗu. Har ma mu mun karanta a dare na huɗu ne. Wala kai ka karanta a dare na uku ne. Shine farkon hadisin da muka fara bayani akan shi, kuma muka ce wannan hadisin matanan hadisi ɗin da kuma dilalan hadisi ɗin gabaki ɗaya mun kawo malamai na 'yan uwanmu ahlus sunna wanda suka raunata, wato ruwat waɗanda suka ruwaito hadisin, mazajen da suka ruwaito hadisin. Akwai mutumin da yake a cikinsu ba a la'akari shi kwata-kwata ma, majhuli ne, mai rauni ne, ba siƙa ba ne, kuma da'ifi ne, sannan kuma ba a rubuta hadisinsa a kai. Mun faɗa abin da yake faruwa shine wala Allah ya zamanto wannan zaman ne kawai ka kalla, abin da na iya fahimta daga tambayoyinka.
Akwai yiwuwar haka.
Na haka na fahimta, baka bibiye mu tun farkon zaman maki da muka dinga wato gabatarwa a kai, shi yasa kai amfani da cewa wala Allah hadisi kwara ɗaya ne.
Ƙwara ɗaya.
Ko a yanzu nan da muka yi wannan zama ɗin mun karanta mana hadisi ya fi ɗaya, malam. Me ake cewa?
Eh, amma kamar yana ƙoƙarin ya nuna cewa da sai aka karanta hadisin da misali kila a fahimtarsa wanda yake zai amfanar da abin da ake so a isar, saƙon da ake so a isar.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, abin da na fahimta shine cewa wato a daina dogaro da hadisi kwara ɗaya wanda za a tabbatar da ko kuma za a kore.
Hadisi kwara ɗaya wanda yake kautar da ko Za a kore, mai korewa.
Ahsantum. Idan mai korewa ne, wannan ba shi kaɗai ba ne, hadisai ne da yawa. Baya ma ai mun faɗa, baya ai mun faɗa. Yana da kyau a bibiye karatun tun daga farko har zuwa wannan lokaci don a amfana da abubuwan da muka faɗa, suna da muhimmancin gaske. Lalle ka a takaita da jin zama ɗaya, Malam Muhammad, amma abin da ka yi tambaya haka muke so mu ji dama.
Ainihin karatun silsila ce.
Eh, karatun silsila ne, an gane ko? Tambayan da kai mun yi marhabin da ita kuma mun ji daɗi, kuma haka muke so. Wala Allah ya zamanto kai kanka wurin bincike ɗin, wurin bibiya, za ka ga cewa eh lalle littattafan da muke amfani da su ba ɗaya ba ne wanda suke korewa, ba hadisi ɗaya ba ne, hadisai ne. Kuma yanzu mun fara ma ne, zaman bai ma ƙare ba, mun fara ne. Insha Allahu azim, in Allah ya ba mu aran rayuwa, ka biyo mu, za ka ga cewa ka tsintsi hadisai masu yawa waɗanda suke kore shi wannan al'amari ɗin wanda muke magana akai na sallan tarawihi.
To da yake Sai ya yi magana akan cewa idan an ce wannan bida'a ce, to ai ga wani cikin wanda ya yi magana, shi ma ya magana maulidin su Imam Ali, maulidi wanda yake shi ma
Na'am. Na'am, shi yasa nace wannan mawdu'in nan ba shi ɗin ba ne ba, mawdu'i ne biyu.
Kamar in akwai wani bayani da za a mai dan aurore mai
A'a, saboda ai ba mu da lokacin da mu tsami magana kan biɗa. Ita biɗan tana buƙatar mawdu'i ne a mata zama na kanta.
Na'am.
Ita biɗa da aka samun biɗa, me ake nufi da biɗan, yana da buƙatar zama maki, kuma akwai malamin da yake yin wannan mawdu'i din.
A iya fahimta.
Shi yasa nace an haɗa mawdu'i ne guda biyu. Ni abin da zan yi magana akai abin da ya shafi mawdu'i na ne.
Amma maulidin al'imamu Ali alayhi salam, maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, maulidin al'imam ko bi isa na manzo, wannan ba bahasi na ba ne ba.
Shin Biɗa ce ko ba biɗa ba ce wannan ba?
Shi ma zai zo, na ce a nan gaba, ai na faɗa a baya cikin bahasin mu a ƙarshe za mu zo akan me biɗa ɗin ma awwalan. An gane ko? Muna godiya sosai Malam Muhammad, jazakallah khairan. A sati mai zuwa ka biyo mu ka ƙara ɗaukan hadisai waɗanda suke kore sallan tarawih a cewa ba musulunci ba ce ba, insha Allah za ka amfana sosai. Kuma mun gode da waɗannan shawarwari da ka bayar insha Allah.
Kuma ni gaskiya ga Malam, ina ba da shawara inda zai yi shi Malam Muhammad sati mai zuwa in Allah ya sa muna raye, da za a komo ga wancan hadisin, a ɗan yi tariyar shi, a ɗan yi kuma bayani akan rijal ɗin hadisin da maganganun malamai akan ainihin shi wannan hadisin, sai zaman Allah ya taimaka shi ya ƙara saurara idan yana da kuma wani ƙarin bayani sai ya ƙara kira domin.
Labas. Labas. Labas bi dalika insha sosai. Amma dai muna godiya Malam Muhammad, kar ka ɗauka ko an yi fushi ko abin da ya kamata ka a bahasi na karatu in kana da dalilai masha Allah, Alwilaya ta tanada dalilai na yankan shakku na inna naha. In dai akwai dalilai masha Allah, to Alwilaya buɗe take. Amma in babu dalili to kada mutum ya saki ya tako kafa a Alwilaya.
To da yake muna da baƙo yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma za mu ji sunan bakon namu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Mai magana shine Burhanuddin daga Nasarawa State Kefi.
Masha Allah, ahlan wa sahlan da Burhanuddin.
To Malam Burhanuddin, mune muku barka da shigowa daga Nasarawa.
Gaskiya masha Allah, gaskiya muna ji daɗin shirye-shiryen malam.
Na'am.
Muna ma malam addu'a kamar yadda Allah Ubangiji ke zuwa da shi wannan fili lafiya, Allah ya koma da shi gidan shi lafiya.
Ilahi amin.
Ajib gafarta Malam Burhan.
Allah kuma ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da faɗakar da mu, saboda kullum na sauraron karatun malam.
Na'am.
Masha Allah.
Ina kuma jin daɗin karatun malam, a yanzu hakan nan ma ina kallon karatun malam ne.
Na'am.
Saboda idan na kalli shirin malam sosai da yamma hankali yana kwanciya saboda karatun malam ke yi.
Ikon Allah.
To Allah ya kuma da malam gida lafiya.
Ilahi amin.
Mai magana shine Burhanuddin daga Nasarawa State Kefi. A tashi lafiya.
To Malam Burhanuddin Nasarawa, muna muku godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
To, masha Allah, muna godiya sosai. Muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To ga malam To masha Allah, shukran.
Masha Allah.
To da yake dai akwai wannan saƙonin na fara karanta sai kiran shi Malam Muhammad Yahaya ya shigo daga Bauchi.
Ahsantu, mun gode sosai.
Yake cewa bayan ya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya kara muku ɗaukaka, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam, sannan ina bara addu'a daga bakin malam, ku tashi lafiya. Sako daga Ibrahim Abubakar Nufawa Sokoto. To kuma sai ina ga ya ƙara bujuro da wani abun a cikin wannan. To in shi wannan yana da alaƙa ne da masu bibiyar wannan lamarin, insha Allah za su duba kuma za su turo maka abin da ka buƙata. To ban sani malam ko da yake dai muna da saƙonni.
Na'am, ala rahatikum, ai na kammala ba da amsa Eh.
To na'am, insha Allah. Akwai wannan Malam Ibrahim Khalil daga Kano yake cewa assalamu alaikum malam, a cikin ahlus sunna ai su halifa na biyu wani lokacin yana fin, to da yake dai sako ne yake cewa yana fin annabi a matsayi a wajen wasu ahlus sunna kamar yadda ya faɗa, don haka ai su dole ne su yi koyi da wanda to insha Allah.
Mun gode, amma ba bahasin mu bane.
Muna godiya sosai, amma irin wannan magana tana da nauyi sosai. Akwai wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya da ƙoƙarin da kuke yi na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu sakonnin sai dai su yi mana haƙuri saboda yanayin lokaci. Wannan yake cewa Allah, malam Allah ya saka da alkhairi, na ji amsa ta. To kowace amsa ce kila yana da wata To ba mamaki ban karanta abin da yake sama ba.
Mai sallan jama'a ce wala Allah muna
Wannan ma yake cewa Alwilaya Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To akwai sakonnin ban sani ba yan sakannan da suka yi saura ko da biyu in ƙara karanta. Wannan yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina wa Malam Ali barka da warhaka, da fatan gaskiya, da fatan za a tashi lafiya. To da faɗar gaskiya.
Muna ma kowa godiya.
Wato yana godiya da wannan ƙoƙari da kuma faɗar gaskiya, da fatan za a tashi lafiya, daga Nura Zamzam Saminaka Kaduna.
Mun gode.
To saƙon ƙarshe wanda zan karanta da sauran kuma sai a ba su yi haƙuri da Allah saboda lokacin namu ya ƙare. Wannan yake cewa assalamu malam, ina da tambaya kamar yadda a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam ta tafi akan sallar tarawih ba a yi a jam'i, to raka'a nawa ake yi? Daga Abubakar Bununu Bauchi State.
Masha
To da yake shi ma Malam Abubakar ga dukkan alamu kamar bai bi darussan ko bahasin da ya gabata ba. To ban sani ba ga malam zai yi ba lokaci lalle.
A'a, ba lokaci kawai. Kuma yi bayani masha Allah, yana iya bibiyan karatun da ya gabata.
To yana iya bibiyar da karatun baya sosan gaske.
Na'am.
To Malam Abubakar Bauchi, a yi haƙuri ko a ta duba shirye-shiryen da suka gabata ko kuma a tarbe mu sati mai zuwa insha Allah, ko da yaya ne Cikin 'yan mintuna haka sai malam ya zama ya ɗan ƙara bayani. Muna godiya sosan gaske. Waɗanda ban samu damar karanta kuma sakonninsu ba, ina ba su haƙuri, ana ta ɗaga mana hannu cewa lokacin namu ya ƙare. A nan ne duka duka muke yin bankwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.